Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wadda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da shirin, kuma malam ya kimtsa ya zauna domin mu ɗora akan wannan darasi da malam ke gabatarwa a irin wannan lokaci. Akramakallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba kuma za mu sake koma ga malam ɗin domin ya yi mana matashiya a cikin zauren, kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo ta lambobin da kuka saba kira domin yin tambaya a cikin shirin. Akramakallah, da mai zaɓu da zauren.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya jawo rayuwarmu zuwa wannan lokaci. Kafin mu faɗi abin da muke son mu buɗe shirin da shi, muna son mu miƙa godiya ta musamman ga al'ummar mutane waɗanda watakila sati 3 ko 4 duka ba su ji mu ba a wannan ƙofar. To, alhamdulillah, wasu sun sani, wasu ba su sani ba, amma dai jinya ce wacce ibada ce kuma mai girma wanda ake samun lada a cikinta. Kuma muna yi ma Allah godiya da ya jarabce mu da wannan jinya ta waɗannan satuttuka. Sannan muna yi ma al'umma godiya ƙwarai da gaske da addu'o'i da ziyara da wasu suka yi ta mana a asibiti muna kwance. Muna godiya ƙwarai da gaske da masoya waɗanda suka samu labari da waɗanda kuma ba su samu labari ba. Muna musu godiya ƙwarai bisa addu'o'i da fatan alheri. A gefe guda har masu maƙiyanmu muna musu godiya saboda ƙiyayya da suke yi, ita ma ya kamata a gode musu. Muna godiya ƙwarai da ƙiyayya da ke annabawa su ma an saka musu ƙiyayya iri daban-daban. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Kuma in baka da maƙiyi, watakila wasu abubuwan ba za ka samu sauƙin su ba a lahira. Saboda shi ma maƙiyi ya kamata ka gode masa da ƙiyayya. Hassanul Basri ya ji wani yana ta zagin sa, yana ta ɓata shi saboda ƙiyayya. Sai ya sayi lemo da ayaba, ya je ƙofar gidansa ya sallama, ya fito, ya ce masa ga kyauta ce ya kawo masa, kuma yana son ya rinƙa sha yana jin daɗi. To shine mutumin sai ya ta mamaki yake cewa me ya jawo wannan ce bayan zazzagin ka da ake, kuma menene na yin kyauta? Ya ce to ai dole ne in maka tukuici saboda daga cikin sallolinka za a biya ni gobe kiyama na irin zagina da kake da irin ƙiyayya da kake yi. So kaga gani da wannan shi ma maƙiyi ya cancanci godiya. Muna godiya da masoya da maƙiya duka gaba ɗaya, kowa ana gode masa. Fatanmu dai shi ne dukanmu Allah ya yafe mana ya tara mu a gidan aljanna.
Amin.
Na biyu abin da za mu yi magana a kansa shi ne wato yanayin damina da ake ciki yanzu da ruwan sama da yake sauka kamar ba ƙaƙƙautawa wani lokaci. Kwanan nan an yi wani ruwa mai iska da kuma ƙarfin gaske, wanda duk ya karanci ko ya kalli wannan ruwan ya san wannan ruwan ya wuce ƙarfin ikon ɗan adam. Gwamnati ba za ta iya tare shi ba, ba ta da abubuwan da za su iya tsare wannan ruwa. Gara wasu ƙasashe da suka ci gaba, watakila idan iska ko ruwa ko wata guguwa za a iya ba wa mutane notice cewa ko su ƙaura a inda suke saboda wannan guguwar ko saboda wannan ruwan ko don wata gobara ta daji da ta taso. To mu a nan babu irin waɗannan abubuwa.
Saboda haka inda ya kamata mu koma shine sai mu koma irin abin da Manzo Allah ya koya mana.
Na'am.
Domin ita ce babbar kariya. Kamar yadda mai Wasayal bin Bariya ya ambata, ya ce akwai wani makami, shi wannan makamin wato mutum mumini ne kaɗai yake iya sarrafa shi. Ya ƙirga wasu ƙasashe da suka ci gaba da yin makamai da ƙera makamai da sarrafa makamai. Ya ce su irin waɗannan makaman ba a can ƙasar ake yin su ba, kuma babu wanda ya isa ya sarrafa su. Amma mumini yana iya sarrafa su. Wato su ne addu'o'i da suka fito daga wajen Allah da kuma addu'o'i da suka fito daga wajen Manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan makami ne wadda yake iya tare ma komai, yake iya kuma kare ka daga komai, amma ba mai iya sarrafa shi sai kai mumini. Shi yasa ma Annabi ya kira shi da cewa addu'a'u silahul mu'min, wato addu'a makamin mumini ne. Shi wannan makamin ba mai iya sarrafa shi sai mumini. Daga farko idan hadiri ya taso, tunda masu hasashen yanayi suna ganin cewa za a samu ambaliyar ruwa a wurare daban-daban kuma zai yi lalama. Shi kuma Alkur'ani dama ya faɗa ya ce cewa anna sababnal ma'a sabba. Mu muke kwalalo da ruwa kwalalowa. Idan ka ji kwalala, to ba ruwa ne wanda yake zuwa da sauƙi ba. Ƙur'ani haka ya ambata, ya ce mu muke kwararo da ruwan kwararowa. Shi yasa wani ruwan sai ka ga idan ya zo da amfaninku da gidajenku da komai sai ya lalata, da dukiyoyi har da motoci da gadoji duka sai ya rurrusa su. To kaga irin wannan ruwan, ruwa ne wadda mutane ya kamata idan sun ga hadiri, don ba su san wanne ne za a yi ba, irin wancan ɗin za a yi ko ba irinsa ba. Shi yasa Aisha take cewa idan hadiri ya taso sai hankalin Manzo Allah ya tashi. Mutane suna murna za su samu ruwa, shi kuma Manzo Allah sai ya kasa zama, ya kasa tsayawa. Idan ya tashi sai ya leƙa ya kalli hadiri. Aisha ta ce kai mutane suna murna za a samu ruwa, kai kuma hankalinka yana tashi. Ya ce wa ya gaya miki wannan hadirin ba irin wadda aka yi wa waɗanda suke gaba da mu ba ne, waɗanda ya halakar da su? Mutanen da Allah ya ce wa amtarna alaihim matara, muka yi wani irin ruwa a kansu ruwa. Shi yasa Ubangiji ana yake cewa anna sababnal ma'a sabba, mu muke kwalalo da ruwa kwalalowa. To ga ladubba da Manzon Allah ya faɗi wadda ya kamata idan mun ga hadiri muke faɗan irin waɗannan kalmomin. Wala Allah sai ruwan ya zame mana da sauƙi, kuma Allah ya tasarrufinsa ya biyar da shi cikin kwaruruwa, ba zai mana barna ko ya ɓata mana amfanin gona ba. Idan ana buƙatar ruwan sama, Manzo Allah yana da addu'ar da yake ta yi, yana cewa Allahumma aghisna, Allahumma aghisna, ma'ana kamar Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu. To wannan in ana roƙon ruwa kenan. To amma in ba roƙo ake ba, kamar yadda yanzu ba a roƙo, kawai zubo da shi ake yi. To ga abin da Manzon Allah yake faɗa duk lokacin da aka fara ruwa, ko ka riƙe da Larabcin nan ko ka faɗa da Hausa, shi Allah yana jin kowane irin yare. Annabi cewa yake Allahumma sayyiban nafi'a, Allah ruwa mai amfani, Allah ruwa mai amfani. Wannan addu'a ce. Kaga kenan ba ruwa mai barna ba kenan, ruwa mai amfani ba mai barna ba. Sannan addu'arsa ta biyu sai ya rinka cewa Allahumma suqiya rahama, Allah shayarwa ta rahama, ta tausayi, ta rangwame. Wala suqiya azaban, ba shayarwa ta azaba ba. Wala suqiya bala'an, ba shayarwa na musifa da bala'i ba. Wala suqiya hadam, ba shayarwa mai rusa gidaje ba. Wala suqiya gharaq, ba shayarwa wacce take wato mai dulmiyar da mutane a ciki ba. Don wani ruwan sai ga ya zo har ya tafiyar da mutane, a ce ya ɗabi wasu jama'a kuma sun halaka a ciki. To mun kaddara sukuya sukuya a tsakani, amma yadda Annabi yake faɗa shine Allahumma sukuya rahama wala sukuya azaban wala bala'an wala hadaman wala gharaq. Wato ya Allah shayaswa ta rahama, shayaswa ba ta azaba ba, Shayaswa ba ta bala'i ba, shayaswa ba ta rusa gidaje ba, shayaswa ba ta kuma halakar da mutane ba. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Idan wato na uku, idan manzon Allah ya kula da saukar ruwan yana ƙara tsanani, wato saukar ruwan yana ƙara wato tsanani, shine iza ishtadda nuzulul matar. Idan ruwan yayi tsanani yana fitowa da iska da ƙarfi, sababnal ma'a sabba, muna kwalalo da shi kwalalowa, lokacin kowane mai hankali ya zai shiga hankalinsa ko zai tsorita. To ga abin da Annabi yake faɗa: Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina. Allah ya zama kamar ta gefenmu ya sauka ya tafi, amma kada ya zama a kanmu, ya zamanto musifa a kanmu. Sai ya ƙara, Allahumma alal akami wa turabi wa butunil audiya wa manabiti shajar. Wato Annabi sai ya ƙara, ya Allah, ruwan nan ta gefenmu kada ya zama a kanmu. Idan ya sauka ta gefenmu, ya sauka ya kwalale ya bi kwari ya tafi, shikenan. Ya bi kwaruruwa ya tafi, ba ya rusa mana gidaje ba. Ya bi inda bishiyoyi suka tattaru, ya bi ta tsakaninsu ya tafi. Sai Annabi ya ƙara, rabbana wala tahmilna ma la taqata lana bih. Wato ya Allah, kada ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Wannan shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Idan mutane sun kwakwafi wannan ladabi, to ruwan sama ba zai musu barna ba insha Allah. Duk yawansa zai bi kwari ya tafi, kuma Allah zai sarrafa shi ta yadda ba zai barnata gidaje ya rusa musu amfanin gonansu ba. To ana cikin ruwa, akwai wani abu kuma da Annabi ya koyar, ya ce idan ruwa yana sauka to ana amsa addu'a. To kaga wannan kuma wata garaɓasa ce wanda ya kamata kenan mu roƙi Allah a wannan lokacin. Wato inda nuzulil matar ana amsa wa mutane addu'a. Nan kuma duk abin da ka roƙa za a iya amsa maka. Abu na biyar, za mu iya cewa kashfin ra'asi inda nuzulil matar littabarruki bihi. Manzon Allah yana yin wani abu idan ruwa ya ɗan fara yip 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 haka, irin kamar farko farkon zuwansa, sai Annabi ya ɗan cire rufin kansa, sai ruwan ya ɗiɗɗiga a kansa haka, saboda ruwan sama yana da albarka. To sai jikin ɗan adam sai ya karɓi albarkar ruwa. Wani lokaci ana cewa yana zare zira'in damtsen hannunsa, ko da yana cikin ɗaki, ta windo haka sai ya fito da hannunsa, sai ruwa ya ɗiɗɗiga a kai. Akwai tabarruki a ciki. Wannan shine. Saboda haka ba wai fa muna nufin cewa yanzu mutum in ana ruwa kawai ya fito ruwa ya ta dukansa ba, don ka san akwai masu sunkuyayyen hankali, su hankalinsu kullum akasin abin da ake nufi yake fahimta. Saboda haka yanzu wani kawai sai ya fito ruwa ya daka shi kuma ya samu mura da zazzaɓi. A'a, ɗan ɗiga kaɗan kaɗan haka. Kamar yadda aka ce a Zamzam ne, idan ka sha kai tabarrudi a jikinka, kaɗan shashafa, yana da tabarruki. Ba cewa ake kai ta kwalalawa ba, ka fito ruwa ya ji mu, ba wannan muke magana ba. An gane? Abu na shida, idan ana ruwa akwai abubuwa guda biyu da suke faruwa. Wato akwai walƙiya, akwai tsawa, akwai kuma shi karan kansa zubowan ruwan, ai mun faɗe shi a baya.
Haka.
To abun da suke faruwa ɗinnan su kuma akwai abin da manzo Allah ya koya wa mutane da za su yi idan walƙiya ta walƙa, ta kasan tana ɗauke hasken idanu. Wani lokacin ma har tibin mutum tana taɓa. Wani lokacin kuma har wutar lantarki, sai ga irin ƙasashen mun nan kama dama daga an ga hadiri ya ɗauke wuta ake. Amma irin su Saudiya ne za ka ga ko tsawa ake wutar su ba ta motsi. To su al'amarin su daban, mu ma nan al'amarin mu daban.
Daban ne.
Wato a bar su a can, mu ma a bar mu a nan.
Lokacin da walƙiya ta walƙa ka kalli haskenta ta tafi da hasken idanunka, to ga abin da annabi yake faɗi, sai ce insha Allahu laysa fiha ba'as. In Allah ya yarda ba komai a cikinta. An miƙa ma Allah kenan al'amarin. In Allah ya yarda ba komai abu a cikinta. Wannan fa duka ka san sai mutumin da yake da nutsuwa zai wannan. Wani in ba nutsuwa, kamar yadda hankalin annabi yake tashi in hadiri ya taso, wani ina ruwansa ma da wannan. Ballantana ma ya nemi albarkar ruwan, ballantana ya yi addu'a a lokacin da ake ruwa, kuma yana da buƙatu iri daban-daban. Da ya kamata a ce mun koyi waɗannan ladubba. To in har walƙiya ta walƙa hasken ta ya bayyana, insha Allahu laysa fiha ba'sun, abin da ake faɗi kenan. In Allah ya so ba komai. To bayan walƙiya kuma wata tsawa ce take faɗuwa. Za ka ji raɓaɓaɓaɓa saman nan kamar za ta yanko. Kowa sai ya tsorita. Wani lokacin har irin gidajen kunnan barna take muku.
Sosai ma. Sosai.
Gidajen rediyo sai ga wasu abubuwa sun lalace.
Haka ne.
To ga abin da annabi yake faɗa idan an yi wannan irin tsawar.
Na'am.
Allahumma la taqtulna bi ghadabik wa la tuhlikuna bi azabik wa afina qabla zalik. Ya Allah, kada ka kashe mu da fushinka, kada kuma ka halakar da mu da azabarka. Kafin wannan tsawar ka ba mu lafiya, don haka ƙara mana lafiya. Wannan abin da ake son ɗan adam ya yi kenan. Da Hausa za ka iya faɗi. Allah, kada ka kashe mu da fushinka. Allah, kada ka halakar da mu da azabar ka. Allah, ka ba mu lafiya kafin wannan lokacin. Waɗannan ladubba ne waɗanda ake so, wato idan hadiri ya taso mu kwaikwaye su saboda amfanin kanmu da kanmu.
Na'am.
So kaga kenan in Allah ya amsa mana, amfanin gonanmu zai zama mai amfani, mai albarka. Ruwan sama zai zama mai albarka a rayuwarmu, kuma za a yi shi a gama ba tare da an mana barna ba.
Na'am.
Wannan kenan.
Na'am.
To sai a ƙarshe kuma za mu faɗi wasu abubuwa. Mutane su yi ma kansu faɗa su daina toshe magudanan ruwa da shara. Wannan ba annabi ne ya faɗi ba, amma ni ne nake jan hankalin mutane akan wannan. Waɗancan da duk ba annabi ne ya faɗi. Amma ko kuma mutane su guji yin gini akan hanyar ruwa. Sai ka ga kawai hadiri ya taso ya rusa maka gida, kuma kila ma ya tafi da yaranka guda biyu ko uku sun mutu. Dukiyarka ta zo ta lalace. Wataƙila da ba ku zuba shara kun toshe ba, da gidajen ku sun tsira lafiya. So da Allah wannan muna kira ne kuma a yi haƙuri a daina toshe magudanun ruwa don amfanin kanmu da kanmu. Idan gwamnati ta ce a daina toshe magudanan ruwa, amfanin namu ne. Yawanci inda gwamna yake zama ruwa ba zai je masa kila ɓarna ba mai yiwa. Amma mu in an toshe mu ne ɓarnar take tasowa a kanmu. Za ga an toshe sai ruwa ya zo ya malale ya shiga gidajen da bai kamata ya shiga ba, ya rusa gine-ginen da bai kamata ya rusa su ba, ya tafiyar da dukiya, wata lokacin ya tafiyar da yara, ya tafiyar da abincin mutane, ya rusa maka gida kuma baka da kuɗin gyarawa. To a kiyaye. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu damina mai albarka.
Amin.
Allah kuma ya sanya albarka a gidajenmu da gonakanmu da kasuwanninmu da ofisoshinmu da rayuwarmu gaba ɗaya.
Amin.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi akramakallahu. Yanzu kuma kai tsaye za mu je ga masu kira ɗin, ga mai kiran mu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abubakar Yahaya.
Na'am.
Da kai da shi na muku ba da alheri.
Muna godiya.
Muna godiya.
Allah kai tsaye kuna tare da Hassan wanda yake nan ɗaki.
Na'am, Hassan ɗaki tara, na gudunmawar ka, ina tambayar ka.
Ni gudunmawa na wallahi shi yadda yake wayar da mu wallahi muna jin daɗi. Komin lokacin da nake aiki wallahi bai zan bar in ji bayan da shi yake nan.
Na'am.
Da haka fatan Allah ba shi lafiya, Allah ƙara masa ilimi.
Amin ya Allah.
Amin, muna godiya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah shi albarka.
Na godiya ƙwarai da gaske. 08124333710 za a kira domin ba da gudunmawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Kai tsaye kuna tare da Sama'ila da Jama'a.
Malam Sama'ila, ina tambayar ka?
Alhamdulillah. Ni dai ina wa malam fatan alkhairi, kuma jinyar da ya Ubangiji Allah ya sa kafara ne.
Amin ya Allah.
Amin.
Allah shi ya ƙara masa lafiya, ƙoƙarin da yake kuma Ubangiji Allah ya biya shi.
Amin, muna godiya.
Yana mana ƙoƙari sosai, irin su in za mu samu a Najeriya gaskiya mu ya ko bayi wallahi muna jin daɗin lamarinsa. Kuma muna mar fatan alheri, Allah taimaka, Allah buɗa.
Amin ya Allah, amin.
Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin, amin. Mu ma muna muku fatan alheri.
To mun gode, mun gode.
Allah ya muku albarka.
Muna godiya ƙwarai da gaske. 08124333710 za a kira domin yin tambaya cikin zauren a daidai wannan lokaci. Ga mai kiranmu na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Kuna magana da Aminu Abubakar ne daga Tumu.
To ina tambayar ka?
Ina yi wa malam fatan alkhairi. Kai ma Malam Abubakar ina gaishe ka.
Na gode.
To tambaya na ta farko dai shine.
Na'am.
Malam, ni na samu raka'a biyu a sallar magariba, na rasa raka'a farko kenan.
Na'am.
Yawwa, sai aka yi raka'a biyu da ni. Raka'a na biyu an yi tayya da ni, raka'a na uku ma
Sallar magariba.
Magariba, eh. Sallar magariba mai raka'a uku kenan dai, malam.
Eh.
Ka samu raka'a biyu.
Na samu raka'a biyu, na rasa na farko. To malam, idan na tashi zan biya sallah kam zan yi karatu a asirce ne ko kuma zan yi shi a bayyane ne?
Na'am.
Na'am.
Yawa, wannan shine tambaya na. Bayan wannan kuma har a yau dai akan sallar magariba. Yawa, na zo sai na samu raka'an ƙarshe. Yawa, to biyu zan yi a jere kafin in yi tayya ko kuma zan yi ɗaya ne in yi tayya in sake ɗaya in yi tayya?
Na'am.
Na'am.
Yawa, idan an fahimce ni da wannan shine tambaya na.
To ba laifi. Za ka ji bayani.
Yawa, na gode.
Na farko ya samu biyu ko? Ya samu Ya rasa ta farko, ya samu biyu.
ta farko.
Ta biyu, ta ɗaya da ya samu sai aka zauna aka yi tahiya da shi, wadda shi a gunsa ba mahallin zamansa ba ne ko? Mahallin zaman liman ne. To zai yi zama tare da liman saboda bin sallah da yake da biyayya. Da aka kawo ta biyu, liman ya tashi ya ci ko tasa ta ƙarshe kenan. To sai aka zauna. To wannan shine mahallin zamansa shi. Idan ya yi tahiya aka yi liman ya sallame, to shi yanzu ya samu biyu. Waɗannan su ne raka'o'insa biyu na farko a ƙaulin malamai mafi rinjaye.
Na'am.
So idan ya tashi zai ci ko mai Fatiha ne kaɗai.
Ta ukunsa.
Masu wannan ƙaulin su suna kallon cewa ba a fara sallah daga ƙarshe. Shi yasa Annabi ya ce wa ma fatakum fa'atimmu, cikatowa ake, ba farowa ake ba. Don haka da liman ya sallame, to waɗancan biyun su ne a madadin raka'o'insa biyu na farko shi a wajensa. To waccar ta farkon da ya rasa yanzu in ya tashi zai kawo ta ne da Fatiha kaɗai a asirce.
Na'am.
Wannan shi ne ƙaulin malamai na farko. Kuma shi ne ƙaulin da malamai suka yi masa kirari da ƙaulun rasikhu fil ilmi, wato ƙaulin waɗanda suka tabbata cikin ilimi. To amma akwai wani ƙaulin kuma da yake cewa waccan raka'ar farkon, don fa'atimmu ɗin, wasu sun ɗauke shi akan cewa raka'an nan ta farko da ya rasa har yanzu tana nan a matsayinta na Fatiha da sura a bayyane, saboda ita ya rasa, ya cikato ta. To amma wannan ƙaulin shi ne ƙaulin da yake da rauni akan wancan ƙaulin da na faɗa. An gane? Don haka idan kana son ka bi ƙaulin arrasikhu fil ilmi, to shi ne wancan na farko da na fara faɗi. Kuma shi ne ya fi tabbata. Mai Minhajul abinan Minhajul abinan Muslim ya kawo na Abubakar Jazairi da ya zo bayani akan wannan, ya ce wannan shi ne magana na ma'abota ilimi. So amma fa wanda ya wancan shi ma ba a ce sallar shi ta ɓaci ba. Don babbar matsalar mu shine in magana ta kasu kashi biyu sai wani ya lalatar da ɗaya maganar, ya ma nuna cewa in wanda ya yi ta shi ba da sallah. Ba haka lamarin yake ba. Sahabban nan da tabi'ai da sauran malamai suna samun saɓani, amma sun zauna lafiya a tsakaninsu. Mu kuma in an samu saɓani to ba a zauna lafiya, to ba haka lamarin yake ba. Wannan shine. To sa'an nan sai tambayarsa ta biyu ko?
Ya samu wato raka'a ɗaya a magariba, can ɗaya ne ta tsere masa, nan kuma ta ƙarshen ya samu. To idan ya samu ta ƙarshe mai fatihan nan kaɗai wadda liman yake yi, to kaga nan ma dole zai zauna tare da liman su yi tahiya tare. To wannan zaman nasa zama ne wadda malamai suke kiransa zaman biyayya ga liman, don ba muhallin zamansa ba ne shi, amma dole sai ya zauna saboda yana bin liman. Yayin da liman ya sallame, to sai ya tashi sai ya kawo mai fatiha da sura a bayyane. To ya samu biyu kenan, yanzu sai ya zauna sai ya yi tahiya. To idan ya zauna ya yi tahiya, to idan ya tashi zai cikato mai fatiha kaɗai da sura zai, a mai fatiha kaɗai zai kawo asirrance. Saboda wancan ƙaulin da muka faɗa, shi ma a nan hakan yake a wancan. Amma za ka ga wasu kuma idan suka tashi za su ba sun da sun samu ɗaya mai fatiha ne kaɗai a liman, to sun tashi za su kawo mai fatiha da sura a bayyane, kuma idan suka tashi za su sake kawo mai fatiha da sura a bayyane. Wannan kuma shine suka ce to sun sunkuyar da sallar, ba su barta ta tsaya da kafafuwanta ba. Ma'ana kanta ne yake kallon ƙasa, domin ba a sallah a hautsi ne. Allah sallah ana yin ta ne a jere. Da haka abin da ya kamata shine in ka samu magariba ta ƙarshe raka'ar ɗaya, to in liman ya sallame, in ka tashi ka kawo mai fatiha da sura, sai ka zauna sai ka yi tahiya. Ba za ka sallame ba, ka samu raka'a biyu kenan. To in ka tashi sai ka cikato mai raka'a mai fatiha kaɗai a asirce. Wannan shine sallolin ka ta tsaya da kafafuwansu, baka kafa kanta ƙasa ka ɗaga kafafuwanta sama ba. Wanda kuma ɗan adam shi ma baya son a masa haka. To wannan shine.
Na, to Allah saka da alkhairi da wannan bayani. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Abubakar, ya barka ku da warhaka.
Barka dai.
E to kai tsaye kana tare da Manu Gobla Shani.
Na'am.
Ina yi wa Sheikh fatan alkhairi.
Masha Allah.
Ga tambaya na zuwa ga Sheikh. Don Allah Sheikh, wasu manyan mutane musulmai ne kuma har ga Allah in sun maka wani kallo bakin gani, me yasa ne ake haka? Mutum ya yi maka kallon da ba kyau, ba hana addini ba ne ni kan malam?
Na'am.
To kamar yadda muka gani a musulunci wani abu ne mai girmama mutane, ko kuma in ce addini abu ne mai girmama halitta. Ba ma sai ɗan adam ba, ko dabbobi ana buƙatan girmama su da mutunta su da tausaya musu da rangwanta musu. Addini baya son ƙasƙantar da kowace irin halitta, baya son ƙasƙantar da kowane irin mutum, ko da kuwa addinin ku ba ɗaya ba ne. Baya son ƙasƙantar da kowace irin mutum, ko min jahilcinsa ko min talaucinsa, ana son a girmama shi, ana son a mutunta shi. Domin ai Allah rantsuwa ya ce walaƙad karramna bani Adama. Allah ya ce na rantse hakikatan na girmama ɗan adam. Idan Allah zai yi wannan rantsuwa da ya halitta bai wulaƙanta ɗan adam ba, ya ce na girmama shi, na karrama shi, na mutunta shi, to ɗan adam yana da girma. Ballantana sauran halitta. Idan ka zo sauran halitta kuma, Allahu ahsana kulla shay'in khalaqa. Allah cewa kowane irin abu da na halitta sai da na kyautata masa, ban munana masa ba. Duk wata halitta da zaka gani na kyautata mata ne akan yadda na yi ta. Ko da kai a idanunka kana kallanta watakila ko ba ta yi maka ba ko wani abu, amma dai Allah ya ce na kyautata mata, sai da na kyautata halittar ta sannan na halitta ta. So ka kalli mutum da idon wulakanci ba a so, addini ya hana. Shi yasa ma mai ahalar ya ce wala ya hillu lahu, baya halatta ga mutum musulmi baligi ya yi ma ɗan uwansa kallo bi nazaratin tuzihi, da kallon da za ta iya cutar da shi, baya halatta. Don haka kada ka kalli mutum ka masa kallon ƙasƙanci, kada ka wulaƙanta mutum, kada ka yi masa izgili, kada ka tozarta shi.
Addini ya hana. Na taɓa kawo ƙissar Sayyidina Umar ibn al-Khattabi da ɗansa Abdullahi Ibn Umar, wanda mai Kitabun Ruh ya kawo na Ibn al-Qayyim. Shi Abdullahi Ibn Umar, babansa Umar ibn al-Khattabi ya rasu, aka bisna shi. Sai ya zo ya shiga sallah da daddare yana ta roƙon Allah ya nuna masa babansa a halin da yake ciki. To kuma ka san ana nuna wa mutum haka kawai, kai ma kana mafarki. To a mafarkin sai aka nuna masa babansa, sai yana magana da baban shi, sai yana tambayan babansa cewa, "Baba, an tafi lahira ko an tafi barzahu, mai katarar a can?" Ya ce masa, "Tun ranar da kuka binne ni har yanzu ana tambaya ta a kabari. Ba a daina tambaya ta ba." Ya ce, "Har yanzu nan ana tambaya ta." Sai tambaye shi, ya ce, "Kana ganin akwai haske za ka tsallake?" Ya ce, "Akwai haske, zan tsallake." Sai ya ce masa, "To a cikin tambayoyin wanne ne fi baka mamaki?" Sai ce, "Tambayar da tafi kowace bani mamaki shine wata rana ina shugaban al'ummar musulmai, shugaban ƙasa, sai ga wani talaka ya shigo kaina. Da na ɗaga idanuna sai na masa kallon ƙasƙanci wulaƙantacce. Ya aka ya shigo kaina haka babu wani abu daban da wauta da menene, ga wane ne? Sai na masa kallo irin kamar kallon ba girmamawa da mutuntawa ba." Ya ce, "To wannan shine abin da ya fi bani mamaki." Sai Allah ya ce, "Wani talaka bawa na ya shigo kanka, ka masa kallon da bai dace ba. Yanzu za mu ajiye wannan abin da ka yi, sai ranar da ya zo za mu haɗa ka da shi mu maka hisabi akan kallon da kai masa, don haƙƙinsa ne sai an masa wannan hisabi." Idan wannan ƙissar Ibn al-Qayyim ya kawo ta a cikin littafinsa na Kitabun Ruh, to ko lalle dole mu ji tsoro, kuma a daina ƙasƙantar da mutane da tozarta mutane da wulaƙanta su. Ƙur'ani cewa wala tusair khaddaka linnas, ka daina karkatar da kanka kana jin kai kai ne, wai wani in ya zo kusa da kai sai ka kawar da kumatunka, ka ɗauke kallonka. Wani ya ce, "Ai na yi masa fiska, na yi fiska, ya yi da na hange shi yana zuwa na bijire kawai, na kalli gefe kawai na rabu da shi." Irin wulakancin nan za ka yi bayani. Wala tusair khaddaka linnas, sai ce wala tamshi fil ardi marha, kuma kada ka tafi a bayan ƙasa kana mai takama. A wata ayar ce innaka lan takhriqal ard, ba za ka tsaga ƙasa ba, saboda ka taka ƙasa ya ta tsage. Waye muke jin su ne manya a ƙasa yanzu? Idan sun taka ƙasa, ƙasa za ta rubuta sunansu?
Ko alama.
To in ya taka ƙasa, ƙasa za ta tsage ta ce nan gurin wani ne ya biya wuce? To kai waye ne a ciki? Lan takhriqal arda, kai ba za ka iya tsaga ƙasa ta rubuta sunanka ba. Walan tablugal jibala tula, dan mukami da kake da shi, ko dan kuɗi, ko dan matsayi, ko dan ilimi, ko dan wani abu da kake da shi, girman kan da duk za ka yi ka gama girman kan, amma ba za ka kai dutse tsawo ba. Ko za ka kai? To me na faɗin rai a ciki? Saboda haka addini ya haramta tozarta wani. Yawwa, ai shi sa annabi ya ce bi hasbi imri'in min shar, ya ishi kowane irin mutum sharri an ya haƙira akahu muslim, ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Shi yasa kaji annabi ya yi ma wani balarabin ƙauye nasiha, ya ce la tasubbanna ahadan, kar ka zagi wani mutum a duniya, duk yadda kan mutum ya kai maka ya yi maka, kar ka zage shi. Saboda sibabul muslim fusuq, ka zagi mutum musulmi fasikanci ne. Duk wanda ya zagi wani ya zama fasiki, ya yi fasikanci, ya fita daga yi ma Allah da'a. Ka yaƙe shi kuma kafirci ne. Shi yasa annabi ya ce la tasubbu amwatakum, kar ku zagi matattunku, fa innahum madaw ila ma qaddamu, su sun tafi zuwa ga abin da suka gabatar. Kai ma yi ƙoƙari da kanka, kai ma zaka tafi. So musulunci ya koya mana ladubba iri daban-daban masu kyau. Yawwa, kawai dai matsalar mu shine mukan watsar da koyarwar addini wani lokacin mu shiga wani abun da ba shi kenan ba. To wannan kuma kurakurai ne, idan mun yi ma wani sai mu nemi yafiya.
Shi yasa ake son dukkanmu mu zamanto masu yafiya ma junanmu, masu afuwa, masu yafe wa junanmu. Na'am.
To, masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga mai kira mana gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar Yahaya, kai da Malam Shadda Koro, sunana Uncle Tozan, ina kiran ku daga nan babbar kasuwar Gombe.
Barka da shigowa.
To, ina yi wa Malam barka da shigowa. Allah ya ƙara lafiya, jinya da aka yi kuma Allah ya ba shi ladan wannan jinya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Da sauran al'ummar musulmi gabaki ɗaya.
Na gode ƙwarai.
A malam, tambaya ne kusan an sha amsa irin ta, amma wannan ta ɗan bamban.
Na'am. Subhanallah.
Hello.
To, network ya riƙe shi.
Hello. To. Hello, Uncle Tozan, kana jin mu?
Ayya, ka ji.
Hello. To, layin Uncle Tozan ɗin nan
layin ya samu ya samu matsala.
ya shaƙe gaba ɗaya, Bari mu je ga mai kira na gaba, in ya samu damar sake dawowa sai mu je bayanin shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana daga ina?
Abubakar Yahaya da Fidda Sheikh Adamu Dokoro, barkan ku da warhaka.
Muna godiya.
Mai magana da Tela Babur Walin program ɗin Darman Kayan Faga, ina kiran ku daga nan garin Kumo.
Na'am.
Ina yi wa malam barka da rana, sannan kuma ina masa sannu da samun sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya yi na gaba.
Amin, muna godiya.
Ya zama masa kafara.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Sannan ina da tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Irin yadda ake kamar zabuwa ta yi koyi, ka ɗauki koyin ta ka je ka sa wa kaza. Wannan ya halatta a musulunci ko kuma bai halatta ba, malam?
Na'am.
Ina muku fata alkhairi, Allah ya da kowa gida lafiya.
Amin ya Allah, muna godiya.
Lallai akwai malamai da suke ta maganganu a kai cewa kowane jinsi a kai masa jinsinsa. Kaga ai misali kamar abin da ake kira 'ya'yan wane ne, a ɗauko maniyin wani mutum a saka ma wata mata ta ƙyanƙyasa shi, ana kallonsa kamar akwai jirkita wani abu. So abin da ya kamata shine kowane jinsi a bar shi ya ƙyanƙyasa jinsinsa. Wannan shine hanyar salama, ba tare da cewa an tilasta ma wani jinsi ya ƙyanƙyasa wani jinsin da ba shi kenan ba. Wannan shawara ce malamai suke bayarwa akan wannan. Amma shi wancan na misali a ɗauki maniyin wani a saka a mahaifar wata mata, wata matsala ce babba wacce take akwai maganganu da yawa a kanta. To ita ma dai ɗin an yi ta maganganu har wasu sun kawo matsalar wannan ɗan ɗa ne haƙiƙa. To in an jingina ƙwan zabuwa a kaza ta ƙinƙisa, sannan kaza kuma ta reni Zabuwa.
zabuwa.
Yanzu wannan kazar uwar zabuwar ce da gaske ko kuma dai a'a wani abu ne wanda aka yi? Shi yasa suke ganin kowane jinsi a bar shi akan jinsinsa. Wannan shine abin da ya fi dacewa, kuma shine abin da ya fi ba za ka tambaya ba. Saboda yanzu kaga akwai shakku ne a ciki. Ko? To shi kuma dama wal ismu ma haka ne fi nafsik. Abin da ya maka shakku a ranka shi ake kira zunubi. Inda halal ne kai tsaye mutane ba za su damar da kansu ba. So shawara dai ita ce a bar kowane jinsi akan jinsinsa. Wannan shine abin da ya fi dacewa.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar Yahaya da kai da malam, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, wa ke magana?
Kai tsaye kana magana da Musa Garin Kulli ne da ke nan kusa da gudan karamar hukumar Yamaltu Deba.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka.
Yawwa, ni ba da tambaya, ina ma malam fatan alkhairi, abin da yake faɗakar da mu ina ƙara masa godiya, Allah ya albarka, Allah ya ƙara da ya albarka.
Amin.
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 Gidan rediyo kuma da kuke ɗaukar nan wannan abin kuma Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku, mun gode.
Amin, muna godiya mu ma ƙwarai da gaske, Allah ya muku albarka. Na'am.
Assalamu alaikum. Hello.
Wa alaikum salam.
Yawa Malam Bakar, yanzu kam ana ji na ko?
Eh, muna jin ka yau, Uncle Tozan ne ya dawo ba?
Eh, ni ne.
To, masha Allah.
To, alhamdulillah, malam, tambayan an sha ansa irin ta, amma dan bambancin wannan, shi wannan bawan Allah abin ya dan dame shi, ya je masallacin Juma'a ya sa fararen kaya dai, a taƙaice ya ɗan yi ado sosai, sai wani an tada sallan Juma'a, to sai wani daga cikin leburori haka sai ya fito da irin siminti da ɗan ruwa a jikinsa, sai zo zai daidaita sahu, yana manne irin ya haɗa kafaɗa da kafaɗan nan. To irin harabin masallacin na ya ce malam, to har ai an tada ya kama an yi komai ya yi kabara har ma dai ga wannan yana manne masa, sai ya ce malam kai haƙuri, kaga kaya na yanda suke, da Allah ka fita ka koma baya saboda ba na so kaga zaka bata man ka. To shi ya ce abin kullun ya kwanta abin yana damunsa, kamar ya wulaƙanta wancan din. To shine yake neman ƙarin bayani wajen malam, irin wannan ya zai ya nemi gafararsa in ya gan shi, ko kuma dan abin yana damunsa kamar ya wulaƙanta wancan din ne, kuma hakika yanda ya zo din da dan abubuwan siminti da a jikinsa bai ji daɗin yanda yake ƙoƙari ya daidaita sahu da shi ba. Shine malam yake neman shawara nan gaba ko kuma bai dace yayi. A tashi lafiya malam, Allah ƙara lafiya.
Amin, masha Allah.
Abu biyu ne, Malam Abubakar, a wannan gurin.
Na'am.
Shi wannan da ya yi wannan abun ɗin, yanzu abun ya dame shi, yana jin kamar ya wulaƙanta wancan mutumin. Shi kuma wancan mutumin baya jin a ransa shi kuma ya wulaƙanta ɗakin Allah. Abu biyu ne fa.
Haka ne.
Domin na farko dai Allah cewa ya yi idan za ku zo masallaci khuzu zinatakum inda kulli masjidin.
Na'am.
Ku zo da kayan adon ku zuwa kowane masallaci ko wurin sujjadar ku. To shi wanda ya ƙi yin wanka ɗin nan ya zo da datti da ruwan siminti, ya girmama wannan ayar?
Bai girmama ba ko kusa ma.
To kuma a gefe guda ya wulaƙanta Ubangiji ko bai wulaƙanta?
Ya wulaƙanta.
An zo masallaci ranar Juma'a da zafin rana. Manzon Allah zai yi huɗuba sai ya ji masallacin yana tsami. Sai ya ce lau igtasalu, annabi ya ce da kun yi wanka kowa ya yi tsafta sannan ya zo masallaci, da ba a samu wannan tsamin ba. Yanzu wanda ya zo da wannan dattin ya girmama wannan hadisin annabi?
Bai yi ba.
Bai yi ba?
Bai yi ba.
Na uku, annabi cewa ya yi, ya ce ranar Juma'a ko ba ka yin wanka ranar Juma'a, idan za ka zo masallaci kai wanka. Ya ce ka yi wanka, ka saka kaya masu kyau, ka shafa mai a jikinka, har mai sai da ya kawo.
Na'am.
Ya ce ka sanya turare, ka yi asuwaki don kada bakinka ya wari, kada ka ci albasa don ka zo ka dawo mutane da warinta, kada ka ci tafarnuwa don kada ka yi wannan warin. Ka gane? Sannan ya ce gashin kanka ka shafa masa mai, ka tsefe shi idan ba ka yi aski ba, idan ba za ka aske shi ba. Ka tsefe shi ya zamanto yana da tsafta, iska tana shiga. Ya ce to idan ka yi wannan, ka saka kaya masu kyau, ka zo Juma'a, ba ka tsallaka wuyan kowa ba, ka saurari huɗuba, ai kai nafila, ka saurari huɗuba, aka yi sallar Juma'a da kai, annabi ya ce to Allah ya maka gafara na wannan satin, har an ƙara ma da kwana 2. Yanzu wanda ya zo da wannan dattin ya mutunta waɗannan hadisan?
Ai kwata-kwata baya cikin wannan rahaman ma.
To ai shi da ya yi wannan aikin shi ya fara wulaƙanta Ubangiji tukuna. Ya kuma wulaƙanta ɗakin Allah. Ya kuma wulaƙanta ibadar Allah. Mun sha yin magana kamar yadda ya faɗa. Ni ban sani ba, yanzu idan lebura dan leburanci yake yana aiki, yanzu ba zai iya zuwa gurin leburancinsa ba da kayansa kyawawa A leda, suna leburancinsu, suna kwaɓar simintinsu, suna komai, daidai lokacin da zai zo masallacin Juma'a ya girmama Allah, ya cire waɗannan kayan ya saka kaya masu kyau, ba zai iya yin wannan ba?
A leda. Zai iya, sai dai
Amma zai je wajen budurwarsa kuma da kaya mai kyau?
Ta ƙwarai, da har da turaren ma.
Kuma ya wulaƙanta ɗakin Allah, ya wulaƙanta ibadar Allah, saboda shi Allah baya fitowa ya yi maka irin abin da wannan mutumin ya maka? Kaga manzon Allah fa cewa yayi wanda ya ci tafarnuwa dan zai yi wari ko fala ya qarubanna masjidina hada, kada ya kusanci masallacin mu wannan, kada fa ya kusanta. Annabi hana waye.
To ai dan an gaya masa wannan ne a gona ba wulaƙanta ba ne, don ya fara wulaƙanta hadisan manzo Allah. Kuma galibi malam, da Allah yi haƙuri in faɗi wannan maganar, ba wai don wulakanci zan faɗe ta ko don cin fiska ba. Zai yi wahala ranar Lahadi za a je coci, duk makanikancin ka zai wahala ka zo da makanikanci. Wallahi ɗazun nan na fita exercise, yau ba Lahadi ba, na bi ta bakin wani coci, ina ma gaida wanda yake gadin ƙofar cocin zan wuce, sai bai ji ni ba, yana yi ma wani ya zo zai shiga, shi kuma zai shiga ya bauta ne, sai ya gan shi ya saka wani abu ya toshe kunnensa. Wallahi ina ji a yau ɗin nan aka yi abu malam, yake ce masa, malam ba gaye ne ya kawo mu nan ba, wato kana wani takama. Ya ce ba gaye ne ya kawo ba, mun zo ne ibada ce. Mai gadin ƙofar gurin yake gaya masa. A yau ɗin nan aka yi wannan abun malam. Yanzu ka isa ka gaya ma wani musulmi wannan, ka ce masa ya wanka ya zo masallaci, sai ya tayar maka da rasar kunya wallahi. Wataƙila ma ya ce masallacin ma ya daina zuwa. Na kuma ba da wani misali a nan. Wani mutum ne yana aikin banki, ogarsa manaja ce, kuma ita ba abin nan ba ce, ba musulma ba ce. Sai ya shiga sallah, ba wai ta juma'a ba ne, ya shiga sallah a masallaci, sai tana kiran wayansa. Sai ana sallamewa, da ya sallame sai ya ɗaga waya ya fito, sai yake ce mata ya zo masallaci ne yana sallah ne. Tambayar da ta fara masa ta ce, gurin ibadarka kake shiga da waya a kunne? Gurin ibadarka? Ta ce ai ni ban isa in shiga coci ba, fasto yana magana waya na a kunne, ban isa ba wallahi. To yanzu da Allah wane ne ya fi girmama gurin ibadarsa?
A wancan
A mu gaya mu kanmu gaskiya, ai ba ma son gaskiya ne. Duk abin da ka faɗa sai mutane su ɗauka su taimaka. Ka zo masallaci dukun dukun da datti haka kawai, da wata riga mai foton wani mutum, wanda watakila ma wasu malaman da suka tsananta in ka zo kai sallah da riga da foton mutum a jiki, wani suna ganin ma ba sallar. Amma ba za a gaya maka gaskiya ba, a matsayinka na musulmi kana son ka bi wannan addinin, ba za ka yi ba. Ka zo dukun dukun, yanzu ga farar riga ce a ka shafo bakin mai, ka zo da simintin ka da komai, duk inda ka taba mun watakila ko na sa wani abu ba zai fita ba. To kuma shikenan waye cuce ni? Kuma akan ibada sai ka zo ka cuce ni?
Ba zai yi ba.
Ko kuma ka cutar da ni? So gaskiyar magana shine yawanci za ka samu masu irin wannan harka ta leburanci ko makanikanci ko wasu abubuwa ba sa girmama guraren ibada. Amma mun sha ba su shawara. Da safe ranar Juma'a za ka iya ɗinka nanke kayanka a leda ka tafi da su. Lokacin da za ka je masallaci na Juma'a, lokacin da za ka gana da Ubangijinka, sai ka cire wannan kayan makanikancin ka saka. Ai idan fitsari ya matsayi ka kana shiga banɗaki.
Sosai.
Ka je ka biya buƙatar ka ka dawo. Ah, me yasa ba za ka iya shiga da wannan kayan ka cire ka zo ka yi sallah sannan sai ka cire su ba? Kuma ma malam, wani lokaci hatsarin shine yanzu irin bakin mai da zai ɗiga a hannunka, in ka zuba ruwa watakila ya kashe ruwan, tunda ruwa dai launi uku ne. Ko launinsa ya canza, ko ɗanɗanonsa ya canza, ko kuma ƙanshinsa ya canza. So in ba ka yi kyakkyawan shiri ba fa, alwalar ma sai ta zamanto ba ta samu ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ruwan watakila ka kashe shi.
Ruwan ya mutu ba. Ƙwarai.
So gaskiya mutane su kiyayi Allah, su kiyayi ibadan nan. Don wannan aka halicce su, ba don wancan leburancin ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutum da aljan ba sai don su bautata mun. Saboda haka a kiyaye wannan ibada. Duk yadda za a yi, a yi ta ta zamanto yadda abin nan, kuma kada a cutar da haƙƙin mutane. Na'am.
To Allah saka da alkhairi ya karamakallahu. Da wannan za mu dakata a cikin shirin baki ɗayansa saboda lokacin ya riga ya kare. Ga wanda suka turo sako masu yakuri sai wani makon idan Ubangiji ya kai mu za mu duba mu ga ko mai ɗaukuwa ne. Yanzu ga madadin kowa da kowa, musamman malam da muka zauna da shi tsawon sa'a guda, akan makalla muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, ni ma ina godiya.
Sai Rukayya Aliyu da ta sada da ku, Abubakar Yahaya sunana nake fatan za mu tarar da ku sabon shirin wannan makon. Assalamu alaikum warahmatullah.